الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu sauraron mu akan wannan dandali namu na Sautu Sunna Europe, barkanmu da wannan rana mai albarka, rana na Juma'a. Mun saba kawo muku fassara na huɗuba da muka yi da harshen Larabci zuwa harshen Hausa. To babu shakka an ɗan kwan biyu tun da aka soma azumi ba mu samu yani kawo muku huɗubobi ba, saboda an shagalantu da wasu ayyuka kaman tafsiri da shauransu. To yau cikin rahamar Ubangiji yau za mu ci gaba idan Allah so yarda. Duk sati za mu ci gaba da karatuttukan mu, kuma za mu ci gaba da kawo muku fassara da muke yi duk Juma'a idan Allah ya ba da iko kuma ya so ya yarda. A cikin yardan Ubangiji yau huɗubar da muka yi, abin da muka yi magana shine abin da kuka gani a rubuce, ya'ani mahimmancin ƙoƙari yani ga rayuwar musulmi. Babu shakka 'yan uwa masu albarka, riganganto da kuma himma da ƙoƙari wajen aikata aiki na addini ko aiki na rayuwa sifa ce daga cikin siffofi na masu ƙoƙari. Wanda kuma yake jagoranmu a wannan ɓangaren shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa himma, ya fi kowa ƙoƙari, ya fi kowa dagewa, ya fi kowa mai da hankali, ya fi kowa alkhairi. Saboda haka ne za mu ga cewa ƙoƙari da himma da dagewa da kulawa yana ɗaya daga cikin siffofin mutane masu imani kuma waliyan Allah, saboda Allah ya yabe su a cikin Alkur'ani inda Allah yake cewa ula'ika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Wa'annan bayin Allah mu'minai masu himma masu ƙoƙari su ne waɗanda suke riganganto wajen aikata aikin alkhairi, kuma su ne waɗanda suke kan gaba wajen duk wani abin da ya shafi alkhairi ko abu na ƙwarai ko ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka malumma inda suka zo suke fassara wannan ayar, daga cikin abin da malumma suka ce shine suna masu himma wajen yin wa Allah ɗa'a wajen farkon lokaci. Duk lokacin da dama ta samu na aikata wani abu na alkhairi, zaka ga su ne kan gaba, suna sauri, suna himmatuwa su ga cewa sun aikata wannan abun. Saboda haka sai muka fahimci ashe himma da ƙoƙari sifa ce ta mu'minai, ta bayin Allah salihai. Saboda haka kasance ɗaya daga cikinsu ya kai ɗan'uwa mai saurara. Daga cikin abin da muka yi magana a kai a yau shine, idan mun lura yana da kyau mutum ya dage, saboda rayuwar nan da muke cikinta gajeruwa ce, kuma duniyan nan da muke ciki adadin kwanakin da mutum zai yi a ciki ɗan kaɗan ne. Bal mutum ma bai ma san yaushe zai bar duniya ba. A kowane lokaci za ka iya ka bar duniya ka koma zuwa ga Allah. To idan haka rayuwa take, idan haka duniya take, wajibi ne a kanmu kowanne daga cikinmu ya dage abin da ya shafi bautar Allah, abin da ya shafi neman wajen tarbiyyantar da iyalansa, 'ya'yansa, alakansa da abokanansa wajen aiki, da duk wani abin da zai kawo masa ci gaba na rayuwarsa duniya da lahira. Ya kamata mutum ya dage saboda ya ribanci duniya da lahira. Saboda mawaƙi na cewa kai idan ba kai shuka ba, ka sa ido kawai kana sa ran koko kana kallon masu girbewa, to babu shakka za ka yi nadama Akan sakacin da kai lokacin da ake ainihin shuka. Saboda haka yana da kyau, abin nufi a nan, idan kai baka dage ka aikata wani abu ba, to ranan da za a ba kowa sakamako za ka yi nadama, saboda baka aikata wani abun ƙwarai ba, ballantana ka samu natija mai kyau, bal tun a nan duniya kafin ma mu je lahira. Saboda shi ne za mu ga cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umarnin musulmi baki ɗaya da su yawaita aikin alkhairi kafin ya zo lokacin da ba za ka samu daman yi ba, saboda za ka iya shagalantuwa da wasu fitintunu na duniya da sukan zo su baibaye mutane, su yi wa mutane kakatutu, su yi wa mutane yawa. Kamar yadda muka sani da yawa a wannan zamanin, saboda fitintunu na corona, an waye gari shekaran da ya gabata musulmi ba su samu sun yi azumi yadda ya kamata ba, bal shekaran nan ma wasu ba su samu dama sun yi ibada a cikin masallatayyarsu yadda ya kamata ba, musamman nan Turai, mutanen Faransa ne, wasu wajaje a Jamus ne, wasu wajaje dai hatta a nan, yani inda muke, wasu wajajen sun kasance cikin takura da shauransu. To har ta mu da aka ba mu dama ma mu yi ibada, to ba mu samu yadda muke so ba, yani cikin takura. To saboda haka duk lokacin da wata dama ta samu na alkhairi, na ibada, ya kamata mutum ya yi gaggawa. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yani badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layl al muzlim, yani ku ɗau mataki na ainihin himma na aikata ayyuka na ƙwarai kafin wasu fitintunu su zo su baibaye ku kamar wani dare ne mai duhu. Saboda haka nan Manzo sallallahu alaihi wasallam na mana bayani kan cewa mu zamanto masu riganganto, masu himma, masu ƙoƙari wajen yin abin da ya kamata kafin lokaci ya zo da ba za ka iya ka samu dama ka aikata wannan aikin alkhairin ba. ‘Yan uwa masu albarka, idan mun lura, mai da hankali da himma da ƙoƙari yana daga cikin ainihin abin da ya kamata mu lura, saboda muna zamanin da mutane sun ɗauki wasanni shine kan gaba. Addini ma kaga ana wasanni, ana izgilanci da shi. Sa'an nan kuma hakan ya shagalantar da su wajen ainihin aikata wajibi. Yau da ƙwallo ne za a yi, ko wani wasa na suna, ko wani walima, ko wani abu dai, ko biki, za ka ga mutane an cika, ana ta kiɗe-kiɗe da raye-raye, ana ta wasu abubuwa dai. Amma abin da ya shafi ilimi da kuma addini, abin da zai kawo mutum amfanu a rayuwarsa na duniya da lahira, sai ka ga an bar wa wasu bayin Allah 'yan ƙalilan. Saboda haka wannan halin da ake ciki kenan a yau a rayuwarmu na duniya. Shi yasa an waye gari mutane sun kasance suna masu ƙiuya, kuma ba sa yin ma abin da ya kamata, kuma wannan kuskure ne. Amma idan mutum ya lura a cikin Alkur'ani, sai mu ga Allah na kira zuwa ga ainihin yin ƙoƙari da himmatuwa wajen riko da Kur'ani da kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In wa masu albarka, duk wanda ya lura da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma nusus hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ga cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana kira kuma yana umurni, kuma yana da himma, yana da ƙoƙari, kuma yana umurtan musulmai da yin haka, kuma yana hana mu mu nisanci ainihin ƙiuya da lalaci, kuma yana kira mu zuwa ga ainihin ayyuka na ƙwarai da kuma dagewa da himmatuwa da ƙoƙari. Wannan shine a cikin hadisin Sahihi Muslim wanda Abi Huraira ya rawaito, wanda yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if." Mu'mini mai ƙoƙari, mai ƙarfi, mai himma, mai dagewa, Shine wanda ya fi soyuwa a wurin Allah da mumini mai rauni, malalaci, wanda ya'ani yana da rauni wajen komai. To sai Annabi ya ci gaba da cewa fi kullin khair, dukkaninsu tunda mu'minai ne akwai alkhairi tare da su. Amma abin lura shine wanne ne ya fi soyuwa a wurin Allah, saboda Allah ce al-mu'minul qawi, ba wai ana nufin masu body building ba, a'a, masu ƙarfin imani, ƙarfin tauhidi, masu kiyaye sallah, masu ambatan Allah, masu da'awa, masu aikata aikin alkhairi, masu yawaita sadaka, masu yawaita azumi, masu da'a ga iyaye, kyautata wa iyaye da shauransu, da kuma ɗaukan ɗawainiya yadda ya kamata. Su ake nufi a nan, ko da ba su ɗaga ƙarfe, ko da ba su san ma na yani gymnasio yake ba da shauransu. Saboda haka ya kamata mu lura da wannan. Sai Annabi ya ci gaba da cewa ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah, ka yi ƙoƙari ka mai da hankali akan abin da zai amfanar da kai, kuma ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, kada ka nuna gajiyawa. Saboda mene? Annabi ya ci gaba da cewa wa in asabaka shay'un fala taqul, idan wani abu ya same ka kada ka ce law anni fa'altu kana kaza wa kaza, da na aikata da kaza ne ko kaza zai kasance. Amma Annabi ya ce walakin kul, ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, haka Allah ya kaddara, abin da Allah ya ga dama shi yake aikatawa. Saboda mene? Annabi ya ce fa inna law taftahu amalu shaitan, saboda ita kalmar law tana buɗe ayyuka na shaiɗan, aiki na shaiɗan. Lokacin da zaka ce ina ma, dama, to wannan dama to ka aje shi gefe. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, ya kamata mu fahimci wannan. Wannan hadisi ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake kira zuwa ga mai da hankali da himma da ƙoƙari wajen abin da zai amfanar da kai na rayuwarka. Hakan ba zai samu ba sai mun fahimci cewa ita dagewa da himma da ƙoƙari sifa ce na musulmi abin da ya shafi rayuwarsa baki ɗaya a kowane ɓangare. Saboda haka za mu ambaci ɓangarorin da muke so musulmai su gane, yani suna da mahimmanci abin da ya shafi ainihin a dage, a mai da hankali, a himmantu, a yi ƙoƙari ta ɓangarensu. Shine na farko wajen mutum ya yi riko da musulunci da kyau, kuma ya zamanto mai ƙoƙari wajen duk wani abin da ya shafi ibada na addini. Saboda Allah yana cewa cikin Alkur'ani mai girma, Qul inna salati, ka ce musu lallai sallata, wa nusuki, da kuma yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, baki ɗayansu na Allah ne Ubangijin talikai, la sharika la, baya da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To da haka aka umurce ni, ni ne kuma farko kuma shugaban musulmi baki ɗaya. A nan mun fahimci ashe ya kamata mutum ya yi zamanto mai himma, mai ƙoƙari abin da ya shafi musuluncinsa, abin da ya shafi sallarsa, abin da ya shafi yanka ne zai yi, ya tabbatar wannan babu wani saɓon Allah a ciki, zai yi ne saboda Allah, ko ko Allah ne ce yi, ko ko Allah ya halatta yin haka, ba wai saboda bokanci, ko ko saboda wani shaidanci, ko ko saboda wani waliyi ko wani abu makamancin haka ba. Haka kuma duk wani abin da ya shafi rayuwarsa baki ɗaya, yani ya tsarkake Allah wajen komai kuma ya dage akan haka. Abu na biyu inda ya kamata mu mai da hankali wajen ƙoƙari shine mene? Mutum ya zamanto yana da feelings na ɗaukar ɗawainiyar da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da isar da wannan saƙo na addinin musulunci wajen magana ne, wajen ɗabi'u ne, koko wajen aiki ne. Ya zamanto kowane musulmi ya fahimci cewa yaɗa musulunci da taimaka ma addinin musulunci ya yaɗu ta kowane hanya daidai ƙarfin da Allah ya baka. Idan Allah ya baka ilimi ne, ka dage, ka himmantu, ka ga cewa Ka yaɗa wannan addini, ka isar daidai gwargwado, banda nuna gajiyawa, banda ƙiuya. Yawancin almajiran ilimi da malamai muna da ƙiuya, muna da lalaci, kuma shaiɗan na yaudarar mu cewa abin da muke yi wasu wajaje ya wadatar, saboda haka wannan ya isa, ba sai mun fito mun yi da'awa ko kuma mun ba da gudunmuwa wasu wajaje da muna da damar mu ba da gudunmuwa wanda kuma zai amfanar da al'umma, sai ka ga mun takaitu da ɗan abin da muke yi. To ya kamata mu dage akthar fa akthar. Haka kuma idan kai mawadaci ne, mai kuɗi ne, duk inda ka ji ana neman taimako ka taimaka, ba wai ka ce kai ai masallacin unguwanku kana taimakawa shikenan. Mu'mini baya ƙoshi da aikin lada sai lokacin da ya ga kansa a cikin kabari. Saboda haka duk wani lamari ko wani dama da ta samu aka ce ana neman a taimakawa addinin Musulunci, addinin Allah, ko a taimakawa musulmai, idan kana da hali taimaka, Allah zai taimake ka, zai ƙara maka, zai daɗa maka a rayuwarka. Haka kuma idan kai mai makami ne, mai matsayi ne, ko kai mai mulki ne, yi amfani da mulkinka, matsayinka, makaminka ka taimaka ma addinin Allah. Wannan duka ya shafi abin da ake ce muhimma wajen ainihin ɗaukar ɗawainiya na da'awa na Musulunci da kuma isar da wannan addini zuwa ga kowa da kowa, kamar yadda Allah ya ce. Saboda dalilin haka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira." Ka ce musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shine hanyata, ni ina kira ne zuwa ga Allah akan basira, ni da duk wanda ya imani da ni, wanda ya bi ni, ya yadda da cewa ni manzon Allah ne. Sai muka fahimci ashe da'awa zuwa ga Allah bai takaitu akan annabi shi kaɗai ba, ko akan malumma su kaɗai ba, kan kowa da kowa, kowa ya ba da nashi gudunmuwa daidai gwargwado. Musamman a nan Turai muna da masallatayya, za ka ga ba a taimaka ma masallatayya yadda ya kamata, ba a taimaka ma addinin Allah yadda ya kamata. Wannan kuskure ne. Ta yaya wannan masallaci zai ci gaba? Ta yaya makarantu da 'ya'yanmu suke karatu a ciki za a samu ci gaba? Dole ne sai musulmai sun taimaka, an ga cewa an raya wannan wuri kuma an samu ci gaba. Babu shakka yin haka tamkar da'awa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen ƙarfafa addinin Allah da kuma yaɗa Musulunci. Saboda haka wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Bayan nan kuma abin da ya kamata mu mai da hankali a kai wajen ƙoƙari shine mene? Wajen neman ilimi da kuma yaɗa ilimi. Za ku ga mutane, ya'ani yau idan mun lura, mutane ba su damu da harkar neman ilimi, musamman ilimin addini ba. An mai da hankali akan gardame-gardame da jayayya da wasu abubuwa na shirme. Mutane ba sa mai da hankali su koyi ilimi da kyau yadda ya kamata. Ko a waye gari ma wasu almajiran ilimi sun ɗauki rigan girma sun ɗora wa kansu, hakan ya hana su su tashi su dage su nemi ilimi. Kaga sun zo suna ta kwaɓa game da harkan addini da makamancin haka. To wannan kuskure ne babba. Lokaci ya kai mu yi wa kawunan mu faɗa, mu gaya mu kanmu gaskiya. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi ya tashi ya dage, ko da yaushe ka zamanto mai neman ilimi, mai amfana da ilimi. To babu shakka yin haka za ka samu ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat."
Allah na ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, musulmai mu'minai na ƙwarai, kuma waɗanda suke ɗaukan ilimi da daraja, suke ɗaukaka ilimi, ma'ana suna neman ilimi kuma suna girmama ilimi, suna daraja masu ilimi, suna kuma mai da hankali, suna himmatuwa wajen duk abin da ya shafi ilimi, musamman ilimin addini. Shi Allah ce wallahu bima ta'maluna khabir. Ku sani Allah cikakken masani ne a dukkan abin da kuke aikatawa. Abu na gaba da ya kamata mu zamanto masu himma, masu ƙoƙari a kai shine mene? Wajen tarbiyya na 'ya'yanmu da kuma zuri'anmu, ya zamanto muna musu, matarka da 'ya'yanka kana musu tarbiyya na ƙwarai wanda ya kamata, kuma tarbiyya irin na addinin Musulunci. Yawanci idan mun lura, mun bar ma 'ya'yanmu su ne ma suke mana tarbiyya. Wai yara ba a son ɓacin ransu, ba a gaya musu, ba a musu faɗa, ba a tsawata musu, ba a sa su kan hanya na addinin Musulunci. Haka kuma matattakinmu, ba a maganan addini da mata, bal an waye gari ma, yani baya ga zancen kasuwanci, zancen abinci, zancen duniyanci, ba a maganan addini. Yaya zancen karatun Alkur'ani? Yaya zancen sallah? Yaya zancen ibada, addu'a, zikiri, tarihin Annabi, yani da shauransu? Ba a wannan magana tsakanin miji da mata ko ko mutum da 'ya'yansa. An yi focusing kawai akan abin duniya. Wannan kuskure ne babba, ya kamata a gyara. Mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu sa su hanya irin na addini, mu kwaɗaitar da su wajen karatun Alkur'ani, mu koya musu ko mu kai su makaranta su koyi karatun Alkur'ani, su san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka yin haka da kuma dagewa da ƙoƙari da rashin gajiyawa ko ƙiuya wajen wannan ɓangare, to babu shakka abu ne mai kyau wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Muna da lalaci, muna nuna gajiyawanmu da ƙiuyawa da ko in kula ko oho wajen abin da ya shafi karatu na tarbiyya na 'ya'yanmu na addinin Musulunci, koya musu karatun addini ko Larabci da shauransu. Babu shakka wannan ba ƙaramin lalaci ba ne, ya kamata mu tuba, mu daina, mu zamanto masu ƙoƙarin gaske. Wannan shine abin da zai taimake mu. Dalili kuwa Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani mai girma, ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da zuri'anku ga barin shiga wuta. Wa quduhan nasu wal hijara. Ashanan da ke ci wanda zai ci a cikin wannan wutan su ne mene? Koko itacen da za a hatsa wannan wutan su ne mutane da kuma duwatsu. Saboda haka idan ba kai abin da ya kamata ba, ka tsinci kanka kai da iyalanka a cikin wutan jahannama. Allah ya mana tsari baki ɗaya. Abin da ya kamata kuma mu lura wajen ƙoƙari wanda muka yi magana a yau shine mene? Wajen zaɓen abokanai na ƙwarai. Ka zaɓi abokanai na ƙwarai, kuma ya zamanto akwai taimakekeniya akan nagarta da jin tsoron Allah, kuma ana gaya wa juna gaskiya, ana ma juna nasiha, kuma ana son juna saboda Allah, kuma idan an ƙi wani abu, an ƙi wannan abin ne saboda Allah. Saboda mene? Idan mun lura rayuwarmu na yau, ba mu da himma da ƙoƙari wajen zaɓen abokanai. Za ka ga yawancin mutane ana zaɓen abokanai ne saboda duniyanci, koko saboda yarenmu ɗaya, harshenmu ɗaya, language ɗinmu ɗaya, koko saboda mun fito ƙasa ɗaya, koko saboda muna aiki wuri ɗaya. Ba wai wannan abokin ka zaɓe shi ba ne saboda Allah, kuma saboda addinin Allah, saboda mutumin kirki ne. To mu sani Allah na gaya mana cikin Alkur'ani mai girma, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ma'ana abokanan juna ranan tashin alkiyama wasunsu maƙiya sashe ne, to sai dai su waye? Sai dai masu tsoron Allah. Ma'ana za a waye gari akwai adawa, Ƙiyayya tsakanin wani ɓangare akan wani ɓangare a ran tashin alkiyama, amma banda waɗanda suka gina abutansu akan tsoron Allah, za su tsinci kansu ne cikin aljanna suna masu farin ciki, suna masu jin daɗi. Saboda haka ka san wane ne zai kasance abokinka, kuma shi abokinka mai gaya ma gaskiya, kai kuma za ka gaya masa gaskiya. Babu wani rufa-rufa, babu wani mujamala, babu ƙarya, babu munafunci. Kai gashi kana tare da mutum, wai abokinka ne ba, amma ba ka iya gaya masa gaskiya, sai dai ka zame gefe ka je kana yi da shi a bayansa. Wannan ba abuta ba ne, wannan munafunci ne. Saboda haka mu san wane ne ya kamata mu zaɓa ya zamanto aboki na ƙwarai, mu dage wajen zaɓen abokanai, saboda idan kana da aboki na ƙwarai, wallahi za ka magance kusan rabin matsalolin rayuwarka baki ɗaya, saboda ko da baka amfana tare da shi ba, ba zai cutar da kai ba. Amma aboki na banza zai iya kama hannunka ya hallaka ka, ya kai ka zuwa ga jahannama duniya da lahira. Saboda haka mu dage. A ƙarshe abin da nake so mutane su gane shine, musulmi ya kamata a ce yana da barnamij wanda shine mene ya zai cimma burinsa na ainihin abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya kuma da lahira. Hakan na nuni ne kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani lokacin da ya yi wa Rubai'a bin Ka'ab al-Aslami radiyallahu an, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a wataran, ya ce ka tambaye ni abin da kake so ya kai Rubai'a. Sai yani Rubai'a ya ce masa, ina roƙonka ya kai annabi, ka roƙan min Allah in kasance tare da kai wajen shiga aljanna, yani in kasance tare da kai har mu shiga aljanna tare kuma mu kasance tare. Kun ga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne a ce kana escort ɗin annabi wajen shiga aljanna kuma ka kasance tare da shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to sai kana da plan, yani kana da barnamij, kana da tsari wanda za ka bi wannan tsarin step by step. To in ka dage, ka himmatu, kai ƙoƙari a kai, za ka kasance tare da ni gobe kiyama a cikin aljanna. Shine mene? Sai annabi ya ce masa, fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka mani don cimma wannan buri naka, ka kasance mai yawaita sallah, mai yawaita sallah, yani mai yawaita sujada ana nufin mai yawaita yin sallah. Farko mu kiyaye farillai, bayan nan mu zo akan sunnoni da makamantansu. To yan uwa masu albarka, yani lalaci ba ɗabi'a ba ne na musulman ƙwarai. Sa'an nan kuma ƙiuya da yawan bacci ba ɗabi'a ba ne na musulman ƙwarai. Saboda haka akwai wasu ƙa'idoji da musulmi ya kamata ya lura da su, idan ya bi su ya kiyaye su, zai kasance ɗaya daga cikin mutane masu himma, masu ƙoƙari. Na farko shine ƙa'idan nan da malumma suka ce, wanda kuma ya dace da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Kana nan Turai ne, ka ji tsoron Allah, kana America, ka ji tsoron Allah, kana Asiya, kana Afirka, kana ko ina a duniya, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wa atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha, idan ka aikata laifi, ka share wannan laifi ta hanyar yawaita ayyuka na ƙwarai. Duk lokacin da za ka aikata ayyuka na ƙwarai, za su goge su kankare wannan mummunan ayyuka da ka aikata. Haka annabi ya ce, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, kuma ka yi wa mutane mu'amala da ainihin ɗabi'u masu kyau, kyakkyawa. Saboda haka wannan shine mataki na farko. Dalili kuwa shine Allah na cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah zai sanya masa mafita a cikin kowane damuwa da yake ciki, a cikin kowane hali ko kowane yanayi.
Allah ya ci gaba da cewa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya azabta shi inda bai zata ba, inda bai taɓa tunani ba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isan masa. Ashe jin tsoron Allah shine mataki na farko wajen dagewa na ainihin ka kama hanya na ƙoƙari. Abu na biyu shine, ƙa'ida na biyu shine, kada ka jinkirtar da aikin yau zuwa gobe. Abin da ya kamata ka yi shi yau, ka yi shi a yau. Kada ka ce wai sai gobe, ko ko sai rana kaza, ko ko sai na manyanta, ko ko sai na mallaki kaza, sai na yi kaza sa'an nan in zamanto mai kiyaye sallah, ko ko in kasance ina ba da sadaka. Ya akhi, duk lokacin da kake da ƙarfinka, kake da dama, to abin da yake wajibi a kanka ka yi, abin da yake sunna in kana da dama ka aikata. Kada ka jinkirtar da aikin yau zuwa gobe, saboda kai ba kai ke da gobe ba, kuma Allah kaɗai ya san abin da zai faru gobe. Dalili kuwa shine Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni. Allah ke cewa idan mutuwa ya zo wa ɗayansu sai ya ce, ya Ubangiji, a maida ni duniya, ɗan bani dama, la'alli a'mal salihan fima tarakt, saboda an aikata ayyuka na ƙwarai sauran abin da ya rage na rayuwata ta duniya. Sai Allah ya ce mene? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wannan zance ne kawai yake faɗi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bayan mutuwa kuma akwai rayuwa na barzakh, rayuwan kabari, har zuwa ranar da za a tada mutane daga cikin kabarinsu, ma'ana ranar tashi alkiyama kenan, ranar lahira. Saboda haka Allah ya ce kalla, a'a, babu wani zancen a baka dama. Yanzu da kake da dama, me ya hana ka yin aikin kirki? Me ya hana ka kiyaye sallah cikin lokaci? Me ya hana ka yin sadaka, yin alkhairi, kyautata wa iyaye, yi wa iyalai tarbiyya mai kyau, yani yawaita karatun Alkur'ani, yawaita addu'a, yawaita kyakkyawar mu'amala na ƙwarai, ka nisanci munanan halaye? Me hana ka? Sai da mutuwa ya zo maka lokacin zaka ce a baka dama? Babu wani daman da za a baka, ji Allah. Daga nan kawai kabari za a wuce da kai straight forward. Kuma rayuwa, abin da ka shuka a duniya shi za ka gani, wannan rayuwa na barzakh har zuwa kuma ranar da za a tashi alkiyama. Daga nan idan mutum aikata aikin alkhairi, cikin rahamar Ubangiji zai tsinci kansa cikin aljanna. Idan kuma mutum ya aikata akasin haka, kuma Allah ya kama mutum da wannan laifin, zai tsinci kansa a cikin wuta. Allah ya kare mu baki ɗaya. Abu na gaba shine wanda nake so in ja hankalin jama'a shine ƙa'ida na gaba shine ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Ya inganta cikin Sahih Bukhari, Salman al-Farisi radiyallahu anhu yake cewa Abi Darda radiyallahu anhu, ya ce masa, inna li rabbika alayka haqq, Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. Daga cikin haƙƙin Allah a kanmu shine mene? Mu yi imani da Allah imani na gaskiya, kada mu haɗa shi da wani wajen bauta ko wajen addu'a ko wajen neman ɗaukaka ko wajen komai. Yani mu tsarkake Allah, duk abin da za mu nema a wurin Allah kai tsaye. Mu kaɗaita Allah shi kaɗai, mu yi imani Allah shi ne mahalicci, Allah shi ke tafi da lamurranmu baki ɗaya, shi ke jujjuya komai abin da ke sammai da ƙasa da baki ɗaya, aljanu da mutane. Kuma Allah yana da sunannaki da siffofi, ya kamata mu yi imani da su kamar yadda Allah ya ambace su, imani na gaskiya kuma irin wanda ya dace da sunannakinsa da kuma siffofinsa, ba tare da an karkatar da ainihin ma'anoninsu ba, ko an canza musu ma'ana, ko an yi ma Allah iya yi da sanabe da makamancin haka. A'a, to idan mun yi haka, haƙƙi na farko a kanmu kenan akan game da Ubangiji subhanahu wata'ala, mu kiyaye sallan farilla, sunnoni, azumi, zakka da shauransu. Bayan nan sai ya ci gaba da cewa wali ahlika alaika haqq, familinka, zuri'anka suna da haƙƙi a kanka, su ma ka ba su haƙƙinsu. Haƙƙi na farko, Ka sa su hanyar Allah, hanyar addini, ba wai yanda mutane suka ɗauki hanyar duniya ci shine haƙƙi na farko akan iyalai. Shi yasa zaka ga iyalai babu albarka. Saboda haka a lura, haƙƙi na farko ka sa su kan hanyar Allah, ka nuna musu addini, ka sa musu son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mahimmancin Alkur'ani mai girma, kiyaye salloli, ibada, girmama na gaba, kyakkyawar hali, kyakkyawar mu'amala. Wannan shine. Sa'an nan saura su biyo baya, ciyar da su, tufatar da su, saman musu muhalli mai kyau, lafiyansu, suturansu da shauransu. Wannan duka haƙƙi ne na iyali wanda yake magidanci dolansa ne, haƙƙi ne, ya kamata ya ba su haƙƙinsu. Saboda haka ya ce wali ahlika alaika haqq. Sa'an nan ya ce mene? Wali nafsika alaika haqqan, shine na biyu. Kai kanka kana da haƙƙi a kan kanka, ka ba kanka haƙƙinsa, ka ba iyalanka haƙƙinsu. Sai ce fa'ti kulla dhi haqqin haqqa, duk wani wanda ke da haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ji wannan magana sai ce sadaqa Salman, Salman ya faɗi gaskiya, ma'ana abin da ya faɗa haka take 100%. Abu na gaba shine mutum idan kasancewa ba za ka iya aikata aikin alkhairi ba, baka da dama, to ka taimaka ma wani ya aikata. Idan ka san baka da halin da za ka taimaka ma wani, to ka kame sharrinka, kada ka cutar da wani ta hanyar magana ne, koko ta hanyar hasada, koko ta duk wani hanyoyi dai. Saboda mutane sun karkasu kashi-kashi. Wani gashi nan shi baya aikata alkhairi, kuma bai taimako na a aikata alkhairi, la'alla baya da iko koko baya da dama, amma kuma za ka same shi sai uban sharri saboda hassada da ƙiyayya da ya masa kakatutu. Saboda haka kuskure ne babba, idan ka san ba za ka iya aikata alkhairi ba, to ka kame sharrinka, kada ka cutar da addini, kada ka cutar da wani musulmi. Saboda in ji Annabi, idan ka yi haka, innaha sadaka, ita ma sadaka ce. A ƙarshe, mu kasance a rayuwarmu idan muka zo abin da ya shafi yani tsare-tsaren rayuwa, ya zamanto muna da al'aulawiyat, priority wajen komai. Muna fara abin da ya fi komai mahimmanci, sai mu zo mai mahimmanci na biyu, na uku, haka. Saboda mene? Musulunci haka ya tsara, kuma haka Annabi ya tarbiyyantar da mu, haka ya nuna mana. Za mu gani a cikin hadisin nan na Mu'adh bin Jabal, lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aike shi zuwa Yaman, kamar yadda ya zo cikin Sahihain, yani Bukhari da Muslim, ya ce masa, ya kai Mu'adh, idan ka je, na farko abin da za ka soma da shi, ka kira su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, yani ka kira su zuwa ga kalmar tauhidi, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, lalle ni manzon Allah ne. To idan sun fahimci wannan suka yi aiki da shi, ka sanar da su cewa Allah ya wajabta musu yin salloli guda biyar yani a rana, saboda haka fi kulli yaumin wa laila, dare da rana. Saboda haka ya kamata wannan shine mataki na biyu. Abu na gaba shine ce idan sun maka biyayya suka aikata wannan kuma suka kiyaye da kyau, to ka nuna musu Allah ya wajabta ma mawadata daga cikinsu zakka a cikin dukiyoyinsu, za a karɓa daga hannun masu dukiya a baiwa talakawansu. Saboda haka sai muka fahimci a nan Annabi na son ya nuna mana komai yana da priority, yana da tsari, yana da ainihin ƙa'idoji da ya kamata a bi. Ana bin wanne ne ya fi zama mahimmanci, sa'an nan a zo mataki na biyu, a zo mataki na uku zuwa ƙarshe. Saboda haka wa'annan bayanai da muka yi abin da ya shafi ƙoƙari, to yana da kyau mu lura ya Annabi ya tsara ainihin rayuwa, ya Allah ya gaya mana. Na farko mun lura cewa Annabi ya ce masa Ka fara koya musu tauhidi. Menene tauhidi? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Musulmi ya binciki imaninsa, ya binciki tauhidinsa, ya alakansa da Ubangijinsa, babu wani kamshin shirka, ko babban shirka ko ƙaramar shirka. To idan ya samu kansa 100% sai ya gode ma Allah, sai ya binciki mataki na biyu wajen zancen sallah. Ya sallansa, yana kiyaye sallah yadda ya kamata ko akwai wasanni? Idan akwai, ya gyara. Matarsa, 'ya'yansa, abokanansa, zuwa ƙarshe. Haka kuma wajen zancen zakka, wajen sadaka, wajen tarbiyya, wajen komai. Saboda haka za mu tsaya nan. Wannan shine huɗubar da muka yi a yau, kuma mun kawo muku da harshen Hausa. Inda muka yi daidai, Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma, Allah yi mana gafara ya kuma karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Za mu tsaya nan. Barakallahu fikum jami'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.